Al'umma da dama ne dai suka halarci bikin buɗe wani sabon masallacin Juma'a da aka yi a Babadu da ke a cikin komin ƙin Ishirnawa a ƙarƙashin defartaman ƙin Kance. Sarkin na Kance Tuntuma Abdulkadir ne dai ya jagoranci naɗa limamin ɗin da za a ba wannan jagorancin na masallacin Juma'a. An kuma yi jawabai tun daga na wakilan da suka jagoranci wannan gina masallacin Juma'a tare da jawabai daga bakin limamin ɗin da aka ba wannan jagorancin. Haka zalika al'ummar na Babadu sun nuna farin cikin su na gina wannan masallacin Juma'a.
Alhamdulillah. To duk mun ji jawabai da 'yan uwa suka yi da mai gari da liman da su iyalan wanda suka gina masallacin nan. Kuma abu ne ƙwarai ma wanda a hakikanin gaskiya ya taɓa zuciyata sosai, saboda a yanzu da wuya a samu ya'ya ko magada wanda a cikin wannan lokaci da wannan zamani za su yi tunanin cewa bayan ransu su hudda wata dukiya daga cikin dukiya ta gado suwa mai ainihin nan cewa don ya samu sadakatul jariya da ake faɗi ko bayan ran shi zai samu ladan. Alhamdulillah, duk uba zai yi fatan ya samu iyali irin wannan, saboda duk abin da ake wa abin da addini yake nuna kenan, in kai iyali ka bar iyan masu albarka su kansu sadakatul jariya ce, kuma suka zo suka gina akan wannan. Alhamdulillah, Allah ya musu albarka, Allah saka musu da alheri, kuma shi da ya riga mu Allah sa wannan alheri da suka gina mishi zai zama mishi sanadiyar samun gafara gun Ubangiji da shiga aljanna.
Amin ya rabbal alamin.
Bayan wannan abinda za mu ja hankalin jama'a shine jama'a a ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu. Duk tuntunan nan da muke ji Allah ya mana maganin su. Kuma shugabanni na yanzu wanda suke jagorancin ƙasa sai a yi ta musu addu'a.
Ya karɓa. Muna fatan dukkan wani wanda ya sa hannu a cikin wannan aiki Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi wannan ɗan uwa namu Allah ya karɓa mishi. Muna fatan Ubangiji dukkan wanda ya zo wannan guri Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan abu muna fatan yanda muka mushi, yanda muka yi haƙuri da dukkan wani abu wanda yake dauɗa ne na duniya wanda yake gado ne a gare ga uwayenmu ko ma'aifan shi, muka yi haƙuri, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Mutanen gari da mai martaba da shi ma ya ba da uzini, ya ba da dama har gashi wannan abin ya tabbata. Allah Ubangiji shi ma mai martaba Allah ya saka mashi da alkhairi.
Kamar yadda wannan mutane suka yi alkawari, Allah ya ba su iko, ɗan uwansu ya yi dukiya kuma Allah ya mai cika. Ya kuma suka yi ƙoƙari suka yi shawara a tsakankaninsu junansu, suka ce me ya kamata a yi masa saboda ya zama masa sadakar jariya. Da suka ce to a yi masallaci. To wannan alhamdulillah kenan wannan yadda suka yi wannan shawara ta yi alhamdulillah. Duk wanda aka ce a yi masallaci da dukiyarsa, to kaga an nemi ya samu rahama ta Allah cikin kabarinsa har zuwa ranar gobe a kiyama idan ta tsaya. Ubangiji Allah sa mu cika da imani jama'a.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ba mu cika da imani.
Amin.
Ina kuma miƙa godiya ga jama'a da suka gabatar da zuwa a wannan lokaci, Allah kuma ya kama wannan rana. Kuma ina musu barka da zuwa sarki mai martaba namu na Kance da shi da tawagarsa gabaki ɗaya. Sannan ku da zuwa, barkan ku da zuwa, kuma Allah ya saka alkhairi a kullum.
Wanga bayan Allah da Allah ya kaddara musu kamar wannan ɗaki na Allah, ina muku bara kuma ina muku godiya da Allah sa wannan alheri kun gina mana shi, Allah sa jagoran mu ne gobe kiyama gina aljanna. Kuma yadda Allah ka tawaga ku lafiya, Allah mai tawaga ku gida lafiya. Sai jama'a al'umma na karkara kuma suke ke baba da kama gaba ɗaya, ina muku barka kuma ina muku godiya da yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Sai tawaga ta ga mutanen garin Babadu, ina muku godiya da duk ɗawainiyar da Allah sa Kuka taya mu muka yi ɗawainiya bisa masallacin nan, Allah saka muku da alheri, kuma Allah ya rubuta mu ladan shi, Allah sa kuma jagoran mu da gobe kiyama gidan aljanna. Wannan bawan Allah da Allah mai dukiya, Allah mai rasuwa, bayan Allah suka sa dukiya cikin wannan ɗaki na Allah, Allah saka mai alheri, Allah sa kuma jagoran ci har kiyama, kuma Allah sa sharahi da addu'a.